Da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a sabon shiri, shiri na musamman don goron sallah, a shirin da zai tattauna da ƙwararriya wacce ta san halin da ake ciki a gari da kuma yanayin da ake ciki musamman na yanzu. Shiri ne da gidan talabijin na Tilawa ya shirya ya kuma ɗauki nauyin kawo muku tare da ni jagorar shirin Salamatu Abubakar. Za mu je mu gaida ƙwararriyarmu, idan muka dawo za ku ji menene maudu'in namu. Hajiya, barka da sallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zan so ki ga masu kallon mu da saurare cikakken sunanki.
To, ni sunana Maryam Yahaya Sani, amma an fi kira na Ummul Khairi.
Na'am.
Ni ne shugaban Ummul Khairi Foundation da kuma Khalifa Mahmud Community Development Initiative.
To, barka da sallah Hajiya Ummul Khairi Foundation, wato Maryam Yahaya Sani.
Barka ka dai.
Ya sallah?
Alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya mana muwafaka.
Amin, amin.
Masu kallo da saurare, kun ji bakuwar tamu kuma ƙwararriya ce kamar yadda na faɗa muku. Kun dai ji ita ce jagora ce, jigo ce ta gidauniyoyi guda biyu wanda ta riga ta faɗe su kamar yadda kuka ji. Za mu faɗa cikin shirin ka'in da na'in. Maudu'in da za mu yi shine shiri ne na musamman don goron sallah, wace ce uwar gida a ranar sallah? Hajiya, kin ji tambaya, wace ce uwar gida a ranar sallah?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Uwar gida a ranar sallah ita ce matar gida.
Na'am.
Matar gida kuma wanda take da miji, tana da 'ya'yanta, tana zaune a gidan mijinta kuma tana da aure. To, uwar gida ita ce wanda take da ragaman gida a hannunta. Shi yasa take uwar gida. Ita ce maman gida. Kamar yanzu kika ce Ummul Khair, kin gani ne maman Ummul Khair.
Mamar Ummul Khair.
To, saboda haka uwar gida ita ce mai gidan, ita ce ke kula da kai har mijin ma ita take kula da shi.
Kenan dai Komai na cikin gidan, ina fahimce ki, yana ƙarƙashin kulawar ta kenan.
Yana ƙarƙashin kulawa. Shi namiji kawai jagora ne.
Na'am.
Jagora ne kuma shi ke zuwa ya kawo abin nan, amma komai na gida ita ce uwar gida.
Ita ce.
Eh, har da Larabci muna ce mata rabbatul bait.
Na'am.
Ita wato mai rainon gida ita ce uwar gida, ita ce.
Ta kwashe kashi 99 kenan da ɗigo kusan nawa ma a cikin tafiyar da ragamar gida.
Tafiyar da ragamar gida.
To, alhamdulillah.
Amma kika yi maganan kawo abinci da wasu abubuwa jagoranci sai mu ce mai gida, amma komai na gida Eh.
kuma jagoranci shi ne mai gida kenan, na fahimta, eh, kamar yadda ita ce. To masu kallo, kun ji wace ce uwar gida. Hajiya Maryam Yahaya Sani, jagorar gidauniyar Ummul Khair Foundation, ta ce mana ita ce wacce take zaune a cikin gidan aurenta tare da iyalanta. Kai mai gidan ma shi karan kanshi a ƙarƙashin kulawarta ne a daidai gaba idan ta zo, sai dai shi ne jigo. Shi ke ba da umarnin abu, shi kuma ke fita ya nemo a kawo, amma ya za a yi da gidan bai sani ba, sai abin da ta tsara sannan ta yi. Shi nashi kamar taimako ne. In kun gadda bayanin zai zo ɗaya bayan ɗaya. A Hajiya Maryam, duba da yanayi da ake ciki, ya ya kamata uwar gida ta tafiyar da iyalanta a wannan lokacin na sallah da kuma halin da ake ciki?
Na'am. To, a gaskiya ana cikin wani matsanancin hali ne yanzu wanda kowa kika bincika yana cikin wani hali ne wanda ba wanda zai iya budewa sai wanda yake cikin kanshi. Amma mace mai hankali ko kuma uwar gida mai hankali, to ita ce wanda take da haƙuri. Ita ce wanda duk abin da ta samu za su yi amfani da abin da suke da shi a lokacin. Abin da mai gida ya kawo a yi amfani da shi. Abin da misali in 'ya'yanta sun saba da wasu abubuwa da ba su gani ba, sai ta zo ta kawo musu misalai kala-kala. Kun ga yanzu halin da ake ciki, in kuka duba an ƙara man fetur, kuma da aka ƙara man fetur an ƙara kuɗin komai da za ku duba ku gani.
Ta lallashe su da ke.
Ta lallashe su saboda su gane al'amarin da ake ciki, halin da ake ciki. Wallahi mu da muka zauna ma da 'ya'yanmu da muke cikin wani halin, na ce musu ya maganar sallah, suka ce mama ana fama da kai, wa yake ta kayan sallah? Na ce in ba ku samu rago ba za ku bi, suka ce mama ko me kika ba mu za mu ci. Saboda idan kika kira 'ya'yan kika nuna musu ga halin da ake ciki, 'ya'ya masu haƙuri ne kuma da yanda ke kika nuna musu. Amma yau da za ki tasa mijin ki ta tsiya, ke sai an miki kaza, sai an miki kaza, to 'ya'yan ma ke ma sai sun miki bore. Ai in ka saba ma na gaba da kai, kai ma sai ka samu na ƙasa da kai da suka saba maka. Saboda haka abin da ya kamata uwar gida a cikin wannan hali da ake ciki, ta yi haƙuri, ta zama mai haƙuri, kuma ta baiwa 'ya'yanta haƙuri a halin da suke ciki, ta nuna musu yanayin al'amuran. Sannan kuma kai mai gida kakkai rowa, in Allah ya hore maka ka ba da.
Ya riƙe da cewa ana cikin yanayi ko wani
Kada ya riƙe da yanayi kuma a samu, idan aka samu wata matan mai haƙuri ya bata da duka ɗawainiyan abubuwan, ya taimaka mata, sai ki ga an zauna lafiya. Kuma kar ya tsananta ma kanshi sai ya je ya nemo wani abu. In ke mace na gari ne, za ki ce mai gida kar ka tsananta, saboda daga baya ku za ku kwana a ciki. Ran da aka ce ana neman mijinki ko ana neman shi a police station, kin ga kin rasa ma ɗan abin da za a kawo miki. Kin kayi dinga fama kenan da zuwa police da waye da waye, ƙila bai biya bashin da ake bin shi ba. Saboda haka mace ta gari ita ce wanda za ta zauna a gida, ta yi haƙuri, ta nuna yanayin da ake ciki.
Masu kallo, shiri na musamman yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tilawa. Tare da ni Salamatu Abubakar da kuma baƙuwata ta musamman Hajiya Maryam Yahaya Sani, jagorar gidauniyar Ummul Khair Foundation da kuma Khalifa Community Development Initiative.
Development
To alhamdulillah, Malama Hajiya Maryam Yahaya Sani ta yi bayanin cewa farko dai da ni da ku muka yi tsawon muna jin bayananta shine matakin farko ki zama mai haƙuri a matsayinki na uwar gida, duba da yanayin da ake ciki, ki kuma lallashi 'ya'yanki, ki ba su haƙuri, ki kwantar musu da hankali, ki nuna musu halin da ake ciki. Idan Allah ya taimake ki za su gane me ake ciki a rayuwar. Ta ce kar ki bore, idan kika yi bore babu ko shakka ke ma za a yi miki boren nan, da duk wanda ya ma na gaba da shi bore sai na baya da shi ya mishi bore. Sannan babu kwanciyar hankali ki matsa ma miji sai ya je ya miki abin da dole dole sai ke kin nuna ma tsara cewa an miki wani abu. Kuma ta yi maganan cewa shi ma mijin ya ji tsoron Allah ya tausaya miki. In yana da shi kar ya amfani da halin da ake ciki ya matsa hannun shi ya ce ba zai yi ba. Ka kyautata ka buɗa, kai ma sai Allah ya buɗa maka. Amma idan babu, a yi haƙuri da abin da ake da shi sai ki zauna lafiya, shi ma sai ya zauna lafiya, ba tare da an dame ku da sallama da abin mama ko kuma kunci a ta rigima har lokacin ma da za a ce ana cikin farin ciki da ibadan ya wuce ku ba ku san ku gane komai a ciki ba. Za mu je ga magana na gaba, Hajiya Maryam. Tun a farko da muka buɗe shirin mun yi magana cewa uwar gida ita ce wacce take da 'ya'ya, take zaune a cikin gidan aurenta, take tafiyar da gidanta yadda ya kamata. To idan daga wacce Allah ya azurta da 'ya'ya, uwar gidan kenan, ya kike ganin ya kamata ta tsara ma yaran nan zuwa gaisuwar sallah, tunda abu ne mai muhimmanci in har ya kamata lalle sai sun je din?
To wannan tambaya da kika yi min na ji daɗin shi. Saboda akwai kurakurai da muke yi mu musamman mu mata, musamman akan 'ya'ya matanmu. Wani lokacin za ki ga ƙawaye wasu sun ci sun ja su an je tun da shagalin sallah ne a je a sha a wani wuri, a je kamar irin su wajen shaƙatawa, wajen su Gamji su ina ne a je. A lokacin fa ba su kaɗai za su tafi, za a tafi da samari ne. To daga nan illan da ake samu, wasu 'yan matan za su fita a gidan iyayensu da hijabai da komai, amma suna zuwa gidan ƙawaye za su canza kaya saboda za a haɗu da samari, irin wai ana dabdalewa an waye ɗin nan.
Ana yi sallah, eh, ɗaya rana.
To daga nan A nan wurin illan da ake samu, na farko ana iya lalata maka ɗan a lokacin.
Na wannan ranan kawai.
Na wannan ranan kawai. Na biyu, wani daga ciki in daɗi ya yi daɗi akwai wanda zai ce ku ɗan sha wannan. Abin da za a sha ana iya shan abin maye. Tun daga nan an sa ɗanka a turban bala'i wanda mai fitar da shi sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na uku shine wannan addini bai tsara shi ba, wanda za ka je ka ga ana dabdala da maza da mata, ana rawa, ana shan fati, ana cin tsire, ana cin abubuwa wasu ana abin nan. Saboda haka ya kamata uwa a irin wannan lokacin, na farko ka misali in ranar sallah ne, ki tattara iyalanki, ku yi girki masu kyau wanda za ku zo ku ci, kuma ku dinga karɓan baƙi a wurinku. Ki nuna musu cewa a yi celebrating sallah a cikin gida.
Cikin gida.
Ya fi daɗi. Ku girka abubuwa. Kina iya kiran 'yan matanki, to ke yi kaza, ke yi kaza, mu za mu yi baƙi kaza. Za ka ga kowa yana yin cikin shauƙi, 'yan samari. Inda ma kafin sallah ne har ku ɗan yi abin decorating gida. Za ki ga ƙasashen irin su Malaysia sai ina ne in za a yi sallah za su yi kaman kayan kwalliyan sallah, a yi design ɗin sallah.
A ɗan yi design,
Duk suna ta damuwa saboda farin cikin da ake Na wannan ranar.
A wannan rana.
To sannan kuma idan har ya kama a ce an je ziyara.
Sai an je ziyara, na'am.
In ya kama a ce an je ziyara, to ko dai ki tattara iyalanku ku je ku gaishe da wannan, a gaishe da wannan, a gaishe da wannan, a dawo gida cikin mutunci. In kuma ya kama har 'ya'yan ne in za su tafi ko kuma akwai wanda zai kai su, to a haɗa su da direba ko kuma wani wanda zai jagorance su Su tafi su je a yi ziyarar nan na 'yan uwa da abokan arziki. In kuma ƙawaye ne, yanzu dai mu daina sakin 'ya'yanmu, musamman mata, mu daina sakin har mazan. Mazan suna iya zuwa su haɗu da wasu mazan, ko kuma ka duba irin abokan 'ya'yanka, musamman a lokacin da za a fita shagali ko a fita a je a ga inda za a yi. Saboda haka ka irin bincike da irin 'ya'yan da za su fita. In ya kama a je, har in ya kama dole, to a sa wanda zai raka su, ko kuma a samu in mace ce ta je da ƙannenta, ta je su yi ziyara.
Da ƙannenta.
In namiji ne kuma a sa mishi ido a ga inda zai tafi, ko kuma ki san in kin je ya tafi wuri kaza, eh to ya su gwaggo, su waye su waye, ki kira ki bincika ki ji shin ya iso ɗin lafiya.
Ya iso ɗin kenan?
Ba za ka ce ka ɗaura yaro ba, amma ka haɗa da addu'a, sannan kuma ka ɗan haɗa da iyakan ƙoƙarinka na bibiya akan 'ya'yanka.
Ba zai yiwu ba. Bibiya akan kenan bibiya yana taimakawa iyaye su gane halin da 'ya'yansu suke ciki?
Sosai, bibiya yana taimakawa, ba takurawa ba ne bibiya. Bibiya yana da kyau saboda a lokacin za ki ga wasu suna shan abubuwa ba za ka gane ba. To amma in kana bibiya, akwai lokacin da za ka ɗan samu wani idea ko kuma clue cewa yaro yana yin wani abu. In ka ga yaro ya cika zaman ɗaki yana kulle kanshi, wata rana ka zo ka buɗe ɗakin shi ka ce yau za mu yi gyaran gida. To daga nan ƙila za ki tsinci wani abun da bai da kyau ko kallace-kallacen banza ko wani abu. So uwa ya kamata a yanda take a matsayinta koyaushe ta dinga bibiyan 'ya'yanta.
To masu kallo da saurare, kun ji Hajiya Maryam Yahaya Sani, har mun zo wata gaba ma wanda ta ɗan sauka kaɗan akan layin shirin na sallah, amma abu ne mai muhimmanci, bibiya, ki san halin da 'ya'ya suke ciki, musamman irin wannan lokacin. Ta yi magana za ki shekara da shekaru kina ta kula da 'ya'yanki, rana ɗaya sai kiga an zo an wargaza su, ki rasa gane kan yaro ko yarinya, me ke faruwa, me ke faruwa. Amma in kika bi, kika bi, kika bi, kika haɗa kuma da addu'a, ta ce ba za ki ɗaura 'ya'ya ba, eh ba za ki ɗaura 'ya'ya ba, yadda kika yi da su sai abin da Allah ya so. Amma bibiyan, kar ki sake ƙafafuwa ki ce ai yara haka, sai kuma yau sallah ne kawai. Hajiya Maryam, akwai wasu iyaye da za ki ji sun ce ai yau sallah ne, bikin ɗaya rana ki gwangwaje, tana ƙara ba encouraging 'ya'yan su je su yi harkokinsu. Wani janyo hankali zaki ma irin wa'innan iyayen gidan?
Shi yasa nake gaya miki, Malama Salamatu, rana ɗayan nan za a iya canza miki al'amarin 'ya'yanki, wanda in ka shiga, in ɗaya daga ciki ya shiga, ko dai a lalata maka ɗa ko kuma a sa shi ya sha wani abu. To idan aka samu ɗaya daga cikin wannan, an shiga uku ne, saboda uwa ta dinga shan wahala. Uwa ki hattara, kar ki shiga wannan bala'i, saboda mun gani da yawa, mun gan shi a ƙasa, an zo mana da shi, mun ga yanayin, mun ga yadda yara suke komawa da mata da maza. Yanzu halin da ake ciki wai wayancewa kenan, kuma ba wayancewa ne, ta'addanci ne. Saboda haka ke uwa ki ma kanki wa'azin tanasi. In ba haka ba za a gani ba wani bikin ɗaya ɗan rana. Bikin ɗaya rana ku yi biki ku ci kayan daɗi a cikin gidanku shine kawai bikin da za ku yi. Za ku samu ku yi a gidanku shine bikin ɗaya rana. Idan kuma kaman misali akwai ranar da kuke taruwa na family house, yauwa ku je da kayan daɗi ku ci, ai shine kayan cin kayan daɗi, ai shine celebration.
Shine aiki, shine celebrating ɗin.
Eh, amma ba da wasu ba ko kuma 'ya'yan wasu.
To, tare nake da Hajiya Maryam Yahaya Sani, jagora ta Ummul Khair Foundation kuma da Khalifa Development Initiative. Muna magana akan shiri na musamman don goron sallah, yadda uwar gida za ta yi a gidanta, da yake zuwa muku kai tsaye a nan gidan talabijin na Tilawa tare da ni Salamatu Abubakar. Ya za ki yi a gidanki ki kuma tabbatar kin jajirce, ba maganar bikin ɗaya rana. Idan kika saki wani ɗaya rana sai kin yi rana dubu baki gane me ake ciki ba. Don ta faɗa kuma ta la'akari da yanda suke tafiya da abubuwansu, suna gani zahirar ra'ayin ain, ba wai labari ba.
Ba labari.
An zo an gani an kuma an yi kwana ɗayan nan sai ya zame miki tashin hankali wanda ba ma fata. Allah muke roƙo ya mana jagoranci da kuma kyakkyawan ƙarshe. Za mu ɗan tsahirta, idan muka dawo za mu ɗaura akan inda muka tsaya. Komi lafiya lau?
Eh, dama ina tunanin ga wanne ne.
Ai ga shi nan, ake ya faɗi ne?
Eh, wannan biyun yana wani.
Eh. Na'am?
A'a, normal ne ai.
Ok, to shi kenan. Barkanmu da dawowa cikin shirin. Har yanzu muna tattaunawa da Hajiya Maryam Yahaya Sani Kan shiri na musamman don goron sallah da yadda uwar gida za ta yi a gidanta da kuma abubuwan da za su biyo baya har dai ta zamanto ta amsa sunanta na uwar gidan. Hajiya Maryam, sallah ce ta layya ga wa'inda Allah ya ba su ikon yi. Akan gyara nama bayan an yi sadaka da shi, wasu kuma za su ci abinsu duk da yadda ka yi shari'a ta gaya mana ga yadda za ka yi, to ba shirin musulunci muke ba misali. Amma yaya ya kamata uwar gida ta tafiyar da wannan naman gurin gyaran shi a gidanta har da zai amfane ta ya iya amfanan wani nata a daidai wannan gaɓar?
To, kamar yadda idan an yi layya ana fitar da na sadaka.
Na'am.
To idan aka fitar da na sadaka, abin da ya kamata uwar gida ta yi, ba lallai a ce an soya naman duka gaba ɗaya ba. Idan kina da freezer kina iya rabawa biyu, ki raba biyu ki sa rabi a firij saboda wani lokacin bayan sallah da kwana 2 ko kwana 3 za ki ga nama ya fi daɗi. Saboda haka tana iya ɗaukowa a sake wani cin naman sallah a lokacin. Amma yanzu sai ta adana kamar misali waɗanda ta ga za su lalace, kamar idan misali kan rago ko kuma wannan kin ga duk suna saurin lalacewa. Ko daɗewa suka yi a firij za ki ga sun canja taste da abubuwa. Saboda haka irin waɗannan sai a yi maza a dafa su a ci saboda lokacin da za a yi a tabbatar da ba su lalace ba. Sannan kamar kayan ciki shi ma tana iya dafawa a ranar, a san yadda za a gyara shi. Sannan kuma a dafa nama yanda kowa yara za su ci kuma kar a tsananta ci saboda kar a je kuma a kamu da ciwo. Don in abu ya yi yawa za ka ga ana iya samun ɓarkewan zawo ko kuma wani ciwon ya zo daban. Wasu suna da ulcer, wasu suna da abubuwa in su cika su soyayyen abu za ka ga yana yin su. Saboda haka a yi dubi da a yi la'akari da abin da ya kamata a ci kaɗan kaɗan ya fi a ce an ci da yawa na rana ɗaya an kuma zo an kwanta ana ciwo ko a ƙare a asibiti. To kin ga wannan bai yi rana ba. Amma in aka ci kaɗan a ji daɗin shi kwana 2 a sake ci. Dan wani lokacin naman sallah in ya kwana 2 ya fi daɗi.
Ya fi daɗi.
Eh, akwai kuma yanda mu ma mutanen da muke reserving waya naman mu mu ɗan sa shi a kakide a zo ayi wannan daga bayan ya kwana aka kwana 2 dan baya lalacewa in ka sa nama a kakide.
In aka sa a kakide ko?
In ka sa nama a kakide bai lalacewa.
Okay.
Sai dai kuma saboda wani lokacin a firij wani firij ɗin yana canza taste ɗin nama. Kuma wanda take so ta sa a firij kuma duk shi ma hanya ne na tanadar nama
Ba a dai alkar dai ya zamana an yi almubazzaranci da shi ko ya lalace ko a fidda shi.
ko ya lalace ko kuma a barshi in zafi ya same shi hunhuna zai zo. To wasu ko mun hunhunan shi za ki ga sun ce sun ci to kuma wannan ciwo zai kawo musu. Saboda haka a dai samu a tanaje shi ko dai ta hanyar kakide ko kuma ta hanyar ajiyewa a cikin firij.
To tun daga farko idan ban manta ba da masu kallo da saurare mun yi maganar mata kala yanayin mata da za su kasance masu haƙuri. Mata suna nan kala kala, Hajiya Maryam. Wata bata damu ba don ta ga wasu suna ta yin wani abu na jin daɗin rayuwa, ita bata da shi baya damunta. Wata kuma bata da shin kuma bata da yanda za ta yi ta samu ta hanyar da maslaha tsaftacciyar hanya, sai kuma ta sa ma ranta cewa lallai sai ta same shi musamman a irin wannan lokacin. Me za ki ce ma irin waɗannan matan?
So ba zan ce mata asararriya ba ko kuma wanda za ta ja ba saboda kamar tana faɗa da Allah ne ko kuma tana hassada da wani abu. Yaya Ubangiji zai gwada ki kike haƙuri da gwaji da Allah ya yi miki? Wallahi wata rana sai kin ba wani in kika haƙura. In kai haƙuri da halin da kake ciki to wata rana Allah zai buɗa maka da sai ka ba. Allah bai dawwamar da kai a cikin bala'i. Arziki ma wata rana bai dawwamuwa amma dai a cikin bala'i Allah bai dawwamar da kai saboda Allah ba azzalumin kowa ba ne. In wata rana ka samu sauƙi wata rana za ka samu kuma gwaji ne daga Allah. Wallahi kowa Allah sai ya gwada shi.
Tabbas.
Saboda haka wannan gwaji na rashi da Allah ya baki gwaji ne, ki haƙuri Allah zai baki yanda za ki yi. Irin waɗannan matan da kika sa ma kanki wallahi. To abin da nake cewa shine kamar mace idan ta ce za ta sa kanta a kan hanya to tana iya kauce hanya fa. Wata ta ce za ta je ta bi namiji saboda ya bata wannan kuɗin ta zo ta ita ma ta burge, musamman ta ce za ta burge 'yan hayan gidansu in mai 'yar gidan haya ne ko kuma ta ce za ta burge abokan zama ko maƙota.
Ta zo ta ita ma ta shiga ta burge. Ko ƙawaye, na'am.
To saboda haka kin ga a wannan haka ta kauce hanya. A irin wannan tana iya haɗuwa da wani bala'in ko ta mutu ma a kan hanya. To kin ga wannan ba a ci riban al'amari ba.
Gaskiya.
Wata ƙila ta bi hanyar asiri ta ce ita haka za ta samu, wata kuma ƙila sata za ta yi.
Tunda Allah bai baki ba ne, amma kin ƙi haƙuri, da kin haƙura kuwa na ɗan lokaci ne, kwana ɗaya ko kwana 2 an gama wannan an wuce wurin.
Dole sai ya baki.
Ko da wata ta sa miki kaya ko tana burge ki ko abinci ko nama, in ta san miki ta samu lada, in bata san miki ba ki yi haƙuri, kwana 2 ne zai wuce. Wallahi duk abin da aka hana ka, musamman ma abin da zaka je ka zubar a bayi.
A bayi haka.
So wanda ka ba da shi ne naka. Idan an baki ki haƙura, in ba a baki ba ki bar ma Allah. Wallahi Allah zai baka. Ina kira ga mata dai, ni abin da nake cewa ku yi haƙuri. Duk wani abin da ka ga Allah ya maka, akwai wani shiri da tsari da Allah ya maka. Idan har Allah bai baki ba a lokacin da kike raye, to Allah zai ba 'ya'yanki, akwai lokacin da zaki ji daɗin wannan al'amarin.
To daga ƙarshe Hajiya Maryam, wannan zai zamanto mana shine gaba na ƙarshe kafin mu rufe shirin gabaki ɗaya. Wane kira kike da shi ga mata su rungumi duk abin da mazajen su suka kawo musu? Idan taka lura muka duba, sallah tana da kwanaki 3, lokacin da ake fara ta ranar Idi, washe gari da ɗayan washe garin. Ƙila bai samu ba ranar sallah, ƙila sai washe gari, ƙila sai ɗayan washe garin ma.
To kiran da zan yi ga mata, 'yan uwana magidanta, masu gida, matan gida. Saboda haka abin da kiran da zan musu shine na farko su ji tsoron Allah a duka al'amuransu, kuma su yi haƙuri da rayuwar da ake ciki da irin hali na yanzu. Duk abin da aka kawo musu su haƙura da shi. Wallahi wahala ba ta dawwama. Haka kuma shi ma daɗin wani lokacin baya dawwama. Shi duniyar ma gaba ɗaya baya dawwama. Wata rana za a ce kana nan, wata rana ba ka nan.
Ba kaya.
Saboda haka ki yi haƙuri da halin da kike ciki. In Allah ya yarda da sannu Allah zai buɗa miki. Sannan abu na biyu, ki yawaita addu'a wurin Allah. In arziki kike nema, roƙa wurin Allah, Allah zai baki. Muna manta abubuwa da yawa, yawaita istighfari duk yana kawo arziki a cikin gida. In talauci ya ishe ku, yawaita istighfari. Saboda haka ke baiwan Allah, ki yawaita istighfari. Allah ya faɗe shi a Alƙur'ani, istaghfiruhu innahu kana ghaffara yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Mirara.
Allah zai ba ku dukiya, ya ba ku 'ya'ya. Kai wacan ma da ba ta haihuwa in ta yawaita istighfari samu take, bare dukiya.
Mai dukiya.
In kina nema ki roƙi Allah, ki yawaita istighfari, Allah zai baki. In Allah bai baki ba, dan Allah yana tanajin bayar da abubuwa da yawa ta lokacin da ya ga dama, to za a ba 'ya'yanki kuma za ki ci kuma za ki ji daɗin shi. Saboda haka a yi haƙuri, a yawaita addu'a, a ji tsoron Allah. Kai namiji kai kuma wallahi ka ji tsoron Allah. Kar ka takura ma kanka da iyalinka. Duk namijin da yake son ya arziki, duk namijin da kika ga Allah yana yalwata mishi arziki, yana ciyar da iyalin shi. A koyaushe in ya maƙe Allah sai ya riƙe.
In ya maƙe kenan Allah zai riƙe shi ma.
In ya fita shi ma ya nema, ya nema, ya wahala, ya rasa. Ko kuma in Allah ya bashi, ya bashi da abin da yake tare da shi. Saboda haka kuma maza ku ji tsoron Allah, ku kyautata ma iyalinku, Allah zai kyautata muku.
To duka duka nan shirin ya kawo ƙarshe, sai dai kafin mu sallama da ku, a madadin baƙuwar tawa da ta ba mu lokacin ta, ta taya mu gabatar da wannan shirin na musamman don goron sallah da ya zo muku daga gidan talabijin na Tilawa TV akan yadda uwar gida za ta yi a gidanta, ta yi bayani gwargwado da yadda za ka yi kai ma miji idan za ka yi tare da nasiha ma baƙuwar tawa har da aya ta kawo, malama ce bisa dukkan alamu. To insha Allahu ta'ala idan aka bi za a samu sauƙi. Ta yi magana cewa kwana 2 ne ko 3, idan kika haƙuri kika daure kika cije. Ni daga cikin addu'o'ina ko da yaushe in na tsuguna nakan ce Allah ka bani juriya da dauriya da kan yadda duk zan iya yin abubuwa cikin kwanciyar hankali. Sai kaga ana ta abu ana girgizan kamar ana cire abu, amma da wuya ka ji ma ka haƙura.
Da ka haƙura shi kenan, lokaci ne zai wuce.
Eh, lokaci ne ƙalilan. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ba ma iyayen gidan haƙuri da juriya na tsinta yanayinsu a duk yadda suka yi. Amma ki sani sai kin zamanto uwa ta gari sannan za ki samu abin da kike nema. Da haka nake a madadin jagoran Tilawa TV wato Malam Shu'aibu Akrami, sai wanda ya taya ni gabatar da shirin wato mai ɗaukan hoto na kenan, Husaini Ismail, da kuma Hajiya Maryam Yahaya Sani, shugaba jagora ta Ummul Khairi Foundation da kuma Khalifa Development Initiative. Muke cewa a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Barka da sallah.